A kwanakin baya wani daga cikin ɗaliban ilimi na ɗariƙar Tijjaniya mai suna Junaidu Abubakar Bauchi ya yi wata fatawa, wacce wannan fatawar ba mu ji ta a bakin manyan malamansa ba. Domin kuwa manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya irin su Sheikh Sharif Saleh sun ba da fatawa akasin abin da ya ba da fatawa, shine halasta jin kiɗa da waƙa da raye-raye. A cikin shirin da ya gabata akan wannan batu, mun gabatar muku da maganar hatta Profesa Ibrahim Makari, inda ya ambaci cewa wannan abu wato haramun ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Haka maganar Sheikh Sharif Saleh shi ma ya tabbatar da cewa shehin suna ɗariƙar Tijjaniya Shehu Tijjani ya hana yin kiɗa da waƙa yayin zikiri ko yayin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a yau ma dai ga wani martanin zuwa ga Junaidu. Ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya ya bayyana haƙiƙanin mecece maganar malaman ɗariƙar Tijjaniya game da kiɗa da waƙa, inda ma ya ambaci cewa Shehu Ibrahim Inyass ya yi mummunar addu'a ga waɗanda suke zuwa Kaulaha suna yin raye-raye da sunan zikiri ko da sunan addini. Bayan bayanin wannan malami, za mu gabatar muku da martanin da ɗaya daga cikin matasan sunna ya yi wa Junaidu akan waccan magana da ya yi ta halatta kiɗa da waƙa da raye-raye, har ma aka samu wasu shashashai daga cikin mabiya son zuciya suke ɗaukar wannan fatawa a matsayin wata hujja da za su ci gaba da halasta kansu raye-raye da 'yan mata da gogayya, duk da yake fa a maganar shi kansa Junaidu sai da ya ce amma ban da rawar iskanci.
Kai ma idan abu ya ɗan taba ka, ka ɗan taka, ba za a zo a ce mutum, sai dai idan rawa irin na iskanci, rawa irin na fitsara wanda zaka ga mata suna yi da maza da sauransu, wannan kan haramun ne. Duk abin da ya saba ma kunya da urfi na musulmi haramun ne. Amma dan dai kawai wani abu na shauki da Allah ya saka a zuciyanka ka bayyana, kawai a ce maka haramun ne, wannan wani busasshen busasshen addini ne mutane suke so su cusa wa mutane.
To amma kuma abin da za mu tambayi Malam Junaidu, mecece rawar iskanci, wace rawa ce kuma ba ta iskanci ba? Misali, abin da muke gani a cikin wannan bidiyo, ɗaya ne daga cikin 'yan majalisi yana yin abin da sunan addini, amma ku duba irin rawar muryar da yake. Ba shakka magana da na ambata muku a cikin shirin da ya gabata cewa Shehu Tijjani ya ce kiɗa da waƙa galibi aiki ne na mahaukata, ya ce zai wahala ka samu masu hankali suna aikatawa. Hakika wannan abin da wannan bawan Allah yake yi yana fassara waccan magana, kuma duk inda ka ji ana kiɗa da waƙa sai kaga abubuwa na rashin kan gado. To amma kuma gashi Junaidu yana halasta wannan abu wanda magabatansa da shehinansa gaba ɗaya suka haramta wannan abu, kuma a cikin tafiyarsa ba ga Shehu Ibrahim ya yi mummunar addu'a ga masu aikata haka ɗin. To amma kuma duk da haka suna da maganganu a babi na shari'a da babi na hakika wanda su sun san me nake nufi, kuma raba addini zuwa ga hakika da shari'a wani abu ne wanda mun sha yi musu martani a kai a baya. Ba tare ba ta lokaci ba, bari mu gabatar muku da maganar shi wannan malami na ɗariƙar Tijjaniya, wanda a cikin maganganunsa aka ji ya ambaci cewa Shehu Ibrahim Inyass ya yi baƙar addu'a ta Allah ya gurgunta waɗanda suke zuwa Kaulaha suna yin raye-raye.
Daga cikin abin da baya cikin ɗariƙa ta Tijjaniya, na sha faɗa a cikin karatu da muke da kai shekarun baya, maganar in ana zikiri a rinka dukan ƙirji, wannan baya halitta, babu shi a fiqhun ɗariƙi. Malam Usman, rawa wannan, in an rawa wannan a ce ana zikiri ana rawa, babu shi a cikin fiqhun ɗariƙi. Akwai wata rana a Kaulaha, Madinatu Kaulaha, garin Shehu Ibrahim, sai wasu suka dinga ainihin wato zikiri suna rawa. Sai Shehu Ibrahim ya tara jama'a masallaci, ya ce to na ji wasu mutane suna rawa, suna zikiri suna rawa, ko suna yaban Annabi suna rawa. Ya ce to kada wanda ya sake yin wannan abun a garina. Addu'a zan yi, na rena masallaci na, zan tafi masallacin Annabi, sai can zan roƙi Allah, duk wanda ya sake rawa yana zikiri a garina, Allah ya karya kafar tasa. To yaya? Yaya? Shehu Ibrahim ya faɗi wannan, ya ce na rena masallaci na in yi addu'a a cikinsa, sai na je masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in roƙi Allah a can, duk wanda ya sake yin rawa yana zikiri, Allah ya karya kafar tasa. To sai a zo kuma yanzu abin da ake a ƙaƙabawa shari'a, a ƙaƙabawa Shehu Tijani, a ƙaƙabawa Shehu Ibrahim bayan sun kore. Malam Usman, na sha faɗa cewa ni a matsayina na wanda na ɗan zauna da malamai, duk da yake ban samu na yi karatu ba, a Shehu Tijani, kamar yadda na taɓa faɗa, Malam Usman, ya zo garin Fas, tana tantsam da waliyai, Maroko tana cike, tana cunkushe da ɓuraguzan waliyai waɗanda ake zikiri ana kiɗa ana rawa.
Ana yaban Annabi, ana kiɗa, ana rawa. Amma Shehu Tijjani bai taɓa yi ba, ba a taɓa yi a gabansa ba, bai ce a yi ba. Saboda haka jama'arsa za su yi? Ba za su yi ba. Shehu Ibrahim da na zauna a Kaulaha, garin ƙasar tana cike da waliyai waɗanda ake kiɗa ana zikiri, ake yaban Annabi ana zikiri ana rawa. Amma Shehu Ibrahim bai taɓa yi ba, ba a taɓa yi a gabansa ba. Balantana gashi yanzu ya faɗa, ya ce bai yadda a yi ba. Wasu saboda kwaikwayo ya sa suka soma, sai ce to wanda ya sake yi, na rena masallaci na, sai na je masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama in roƙi Allah ya karya musu kafa, wanda duk ya sake yi. Wannan ne ina ganin wato koyarwa ce mai ma'ana.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan ya isa ya zama hujja ga waɗanda ke bugun ƙirji da waɗanda suke yin tsalle suna direwa duk da sunan zikiri. Hakika zikiri yana buƙatar natsuwa ne, kuma zikiri yana buƙatar ka yi shi daidai da yadda sunna ta koya ma. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zikiri ko bai ba? Yayi. Ya yi zikirinsa? Bari in kwaikwaya. Sahabbansa sun yi zikiri? Annabi ya koya masa zikiri? Na'am, ya koya masa kuma sun yi. Yaya suka yi? Bari in kwaikwaya. Shikenan ka zauna lafiya. Amma ka ƙirƙiro naka da wani adadi da wani salo, wannan ya ci karo da addini, kuma wannan shine haƙiƙanin abin da zai raba kan al'ummar musulmi. Da musulmi za su haɗa kan karantarwar manzon Allah ba ƙari ba ragi, to da musulmai sun haɗa kai har zuwa tashin alƙiyama. Ba ta wata lokaci ba, bari mu gabatar muku da martanin ɗaya daga cikin matasan sunna wanda ya martani zuwa ga Junaidu wanda ya halatta kiɗa da waƙa.
Da makamantansu. Don haka wannan shine take na wannan karatu insha Allah, ba tare da doguwar muƙaddima ba. Ɗaya ne cikin matasa na Tijjaniya, na ga wani karatunsa da yake halatta kiɗa, wanda na ce to lallai wannan bawan Allah ya samu wahami, kuma ya samu damuwa cikin al'amuransa, tunda har musulmi zai yi tunanin wanda yake da awon malanta ko ɗalibta ya fara haramta abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta a Ƙur'ani, ya fara haramta abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta, ya fito ya halatta ba kunya ba tsoron Allah. Don haka muka ce za mu masa naƙadi, za mu masa raddi. Wannan karatu da na ji ya gabatar ya fake ne da wata athar da ake rawaitowa wacce bai duba ingancinta ba, na maganar Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, cewa ya zo wucewa gaban wata coci. Sayyidina Ali da ya zo wucewa sai ya ji wani rahib ko wani malamin coci yana kaɗa ƙararrawa. Wai ƙararrawan tana cewa, Sayyidina Ali da ya ji sai ya ce masa dakata. Wai ƙararrawan tana cewa, sai yake fassara masa sahabin da suke tare ma'anar abin da ƙararrawan take faɗa, cewa haqqan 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 haqqan, sidikan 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 sidikan, inna ad-dunya qad garratna wastahawatna wastalhatna, lasna nadri ma qaddamna illa anna qad farratna, yabni ad-dunya mahalan mahalan, zid ma ya'ti wazna wazna. Da ya ɗauko wannan magana ta cikin arudi, sai yake kafa dalili da ita cewa wannan dalili ne da yake nuna cewa waƙa halal ne, ashe a cikin waƙa akwai abu mai kyau. Da wannan dalilin ya kafa, abu na farko ya kamata ma a matsayinsa na wanda yake buɗan baki ya ce zai magana da suna addini, wannan addini yana da wuraren da ake ɗauko shi. A ina muke ɗauko addini? Muna ɗauko addininmu ne daga littafin Allah ko sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sunnan kalifofinsa. Bai duba wannan abun, wannan maganan da yake yi a kai, wannan magana da yake fassara wannan waƙa da yake yi, na farko menene ingancin sama tukunna? Me ingancin waƙan? Ya inganta daga cewa Sayyidina Ali, wannan magana da ake jingina ma Sayyidina Ali ya tabbata? Na farko kenan. Idan ya tabbata, sannan kuma Sayyidina Ali a ciki ya ce ya halatta waƙa, akwai wajen da ya ce ya halatta waƙa a ciki? Na biyu kenan. Sannan Sayyidina Ali ne yake shar'antawa ko Annabi sallallahu alaihi wasallama? Waye ash-shari'u? Ash-shari'u shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowa Idan ya faɗa magana ana duba dalilinsa ne. Wanda ba a duba dalilinsa shine manzon Allah. Duk abin da ya faɗa addini ne. Don haka da ya kawo wannan baiti sai ya cakuɗa, ya haɗa kai da gindi, kawai sai ya ba da fatawa, kawai sai ya ce ai kiɗa halal ne. To wannan ƙarya ne, ‘yan uwa. Kiɗa haramun ne da nassin Alƙur'ani da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda insha Allah za mu karanto muku ku ji maganganun da malamai suka ce akan maganan kiɗa, maganganun da magabata suka yi akan kiɗa. Magana ta farko, wannan baiti da ya kawo na cikin Arudi, kai waiwa ya ce maka ma ana ɗauko maganganun da yake cikin littattafan lugawa? Ya ce maka ana ɗaukowa a kafa dalili da shi a shari'a? Kaga abu ne a cikin littafin koyon Larabci an kawo shi a matsayin misali, yadda baituttuka suke zuwa na Larabci, yadda auzanu shi'ir suke, yadda kawafi suke, sai kuma ka zo kana kafa hujjar shari'a da shi. Don haka kaga wannan akwai rashin fahimta da toshewan ƙwaƙwalwa da rashin basira. Don haka abin da ake kafa dalili da shi a shari'a, 'yan uwa, shine abin da ya zo daga littafin Allah, daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ya tabbata, ruwa Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: la yakunanna min ummati aqwaman ko aqwamun yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif. Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisi.
Sai yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, kun ji dai jawabi daga bakin wannan malami. Kuma haramcin kiɗa da waƙa addinin Musulunci magana ce da kai tsaye zaka kira ta da ijma'i, ba al'akari da sabawar wani daga cikin malamai wanda ake cewa Ibn Hazmin, saboda hujjar da ya dogara ita ba hujja bace mai ƙarfi, kuskure ne. Da haka wannan ana kiransa da suna wato khilafun shaz a babin ijma'i, ba al'akari da wannan sabanin. Da haka kalma ce mutlaqan da za a kira ta da suna ijma'i. In banda haka, inda ana la'akari da maganganun da suka shuzuzi, to da ba a taɓa samun ijma'i a duniya ba, domin duk inda aka yi da haɗuwa sai an samu wani na da wata magana ko ya take wata ta saɓawa hakikanin gaskiya. Saboda haka muna nasiha ga waɗanda suke halatta kansu kiɗa da waƙa, suke biyewa da yanayi, suna ɗauko fatawoyin wasu daga cikin malamai mabiya son zuciya, suke tabanninsu, suke ci gaba da gina addininsu akai ko rayuwarsu ta duniya akai, su ji tsoron haɗuwarsu da Allah subhanahu wataala. Idan ka je wa Allah da talin zunubi ranar gobe alkiyama na rairaye da kaɗe-kaɗe da kai, shin wannan malamin zai cece ka a gaban Allah? Sannan ba ku ganin kiɗa da waƙa yana buɗe ƙofofin zina? Ba ku ganin kiɗa da waƙa yana buɗe ƙofofin sharri? Ba ku ganin galibi duk inda 'yan iska suke sai ga ana kiɗa da waƙa? Ba ku ganin duk inda mutanen kirki suka taru sai ga natsuwa a gun, kaga ba a yin kiɗa da waƙa? Muna nasiha ga masu yi da su ji tsoron Allah, ba sani wannan duniya za mu batta. Ko da za ka ji kiɗa da waƙa, to fa ka yadda haramci kake aikata, ka yadda wannan abin ba halas ba ne ba, kuma ka riƙa ƙoƙarin ragewa dan ka haɗu da Ubangiji subhanahu wataala lami lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa kada mu haɗu da shi sai mun tuba daga kowane irin kuskure wanda zai zarge mu ya tuhume mu bayan mutuwa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.